To fa, rikici ya balle a jihar Kano a bisa zaɓen da za a yi na local government gobe. Tara ɓata lokaci bare, kotu ta umarci rundunar 'yan sandan jihar Kano da cewa kada su kuskura su shiga sha'anin abin da ya danganci zaɓen da za a yi ranar Asabar. Wanda nan take CP Abdullahi Kiyawa ya fito bidiyo yake cewa ba za su bi umarnin kotu. Amma ko da ba su shiga abubuwan zaɓe ba dai, aikin su ne su kawo tsaro da zaman lafiya a cikin jihar Kano, da haka za su fita su banzar da zaman lafiya. Wanda ba sani ba, 'yan kwanakin da suka gabata fa kotu ta haramta yin zaɓen wannan local government a jihar Kano, wanda Abba Gida Gida ya ce fa wallahi babu wanda ya sai hana su yin zaɓen sa a jihar Kano. Ya ce babu wanda ya sai kawo masa tashin hankali da rashin kwanciyar hankali a jihar Kano. To kwatsam ɗazu-ɗazun nan kotu ta bada umarni da cewa a ci gaba da hada-hadar zaɓe. Wani dama asalin da yasa aka ce a fasa zaɓen kwanakin da suka gabata fa, jam'iyyar APC ne suka shigar da ƙara kotu. To bacin kotu ta sa a yi zaɓe, su kuma 'yan APC fa sai suka yi boycotting, suka ce fa babu su a wannan zaɓen, ba su participating ba. Mutum da yanon ku gidan jaridar Tribune suka rawaito. Ci labarin ya ƙare ko a'a? Ko amsa muka ga umarni da kotu na cewa fa an kori duka 'yan takarar jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Wannan hukunci shi ma ya zo daga High Court ɗin da ke jihar Kano. Wannan ƙarar 'yan cikin jam'iyyar NNPP ɗin ne suka shigar da ita. A yanda suka ce ba su da shugabancin jam'iyyar ba. Nan suka fito da sababbin sunaye, kuma kotu ta umarci shugaban INEC ɗin Kano fa da ya karɓi sababbin sunayen 'yan takarar nan. Wal kamar da gwamnan jihar Kano ce fa zaɓe babu fashi, an saka kafiyu a jihar Kano. Gajigai a jam'iyyar APC irin su Abdullahi Abbas fa suna gargaɗin da cewa kada a yi wannan zaɓe. Mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ko ya yi kira da a yi zaman lafiya a jihar Kano. Yanzu dai mun zuba ido mu ga abin da zai faru gobe. Shin 'yan APC za su fito su yi wannan zaɓen? Shin za a bi umarnin kotu a amfani da sababbin 'yan takara kuma da tsoffin za a yi amfani? Shin ɗin dai da yawa sai dai mu ce bara mu gobe ta yi abin da zai waƙa. Shin me kuke gani zai faru? Allah sa mu dace.